Sai ya ce wani abu. Ga ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu nan, Malam Usman Usman Gwaran Gwaji, tun farko malam da shi aka fara. Ga kuma Malam Abubakar Isa nan, Malam Umar Isa Sabar ya Sheikh, shi ma malam da shi aka fara, da sauran manya-manyan malamanmu. Ga babban malaminmu can, Sayyidi Usman Zunnuraini, shi ma yana nan. Hayyakum Allah, Allah ya saka muku da alkhairi, da dai sauran manya-manyan malamanmu, dukansu suna fata alkhairi ga wannan auren. Allah ya ƙara masa albarka da sauran dukan aurarraki na musulmai. Yanzu za mu gayyaci ɗaya daga cikin malumanmu, shine Malam Sheikh Sayyidi Usman Zunnuraini. Falyatafaddal Sheikh mashkuran. Malam zai zo ya jawo hankalinmu musamman na gani da abin da ya shafi haƙoƙin miji akan matarsa. Akarmakumullahu, Allah ya ba da nasara, jazakumullahu khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi da muka taru a cikin wannan jama'a mai albarka, ga manya-manyan malamai zaune, musamman malaman da suka gabatar muna da nasihohi da suka gabata, da dukkan wayanda suke cikin wannan wurin, da duk wanda sautin da yake kaima, ina muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode Allah da ya yi muna ni'imomi da yawa. Daga cikin ni'imar da Allah ya yi ma wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam akwai ni'imar yin aure da ƙari da ƙari da ƙari. Alhamdulillah, Annabi sallallahu Alaihi wasallam, lokacin da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama a duniya, kusan komai ya lalace, komai ya yi duhu. Ata wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, komai yayi duhu na duniya. Dama in ana so a ga haske, ya samu duhu, haske ba zai haska sosai ba a cikin haske. Shi ya sanya Allah yana cewa na aiko ka ala fataratin minar rusuli. Manzanni an ja lokaci mai tsawo babu wani annabi, ana ta abubuwa cikin shirme. Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haska ma al'umma. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan al'umma suna da aure-aure da suke yi, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaita a Kitabun Nikah. Urwatu bin Zubair ya ce na ji daga Ummul Mu'minina Sayyidatina Aisha radiyallahu anha tace mani a da a lokacin jahiliya akwai kala aure har guda huɗu. Tace na ɗaya, irin auren da ake yi yanzu nan shine auren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, auren mutane da suke yi, ka ga mace kana so, ka je wurin waliyinta ya baka, a ɗaura aure wanda yake sadaki da shaidu irin na kalan wancan lokaci, tunda ana magana ne kafin bayyanar musulunci, kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tun a lokacin akwai mutanen da suke da kamun kai, ba sa lalata, ba su neman matan da ba nasu ba, ba su sha'awar haka. Dan daga cikin mawaƙan jahiliya wani yake cewa: "Mastamtu untha nafsaha fi mawdinin hatta uwafi mahraha maulaha, wa aghuddu tarfiya ma badat li jarati hatta yuwafi jarati ma'waha." Yace ni kam tunda nake ban taɓa taɓa wata mata ba har sai na ba mai gidanta, ubanta sadaki a hannun shi. Mastamtu untha nafsaha fi mawdinin hatta uwafi maharaha maulaha. Kuma tun lokacin jahiliya ne yake faɗan haka. Yace kuma ni ina jin kunya, wa aghuddu tarfiya ma badat li jarati, nakan rintsa idanuna duk lokacin da na ga matata ta bayyana a gabana, ba zan gwada matata bace, ballantana in taɓa ta cikin mutane ko wani abu makamancin haka. Hatta yuwafi jarati ma'awaha, in dai wata mu'amala za ta shiga tsakanina da matata, to muna ɗaki. Kaga a tun lokacin jahiliya akwai masu kamun kai ire-iren wayannan. To wannan aure kala ɗaya kenan, yanda Sayyidatina Aisha take faɗa. Kala na biyu, irin auren da ake yi na maguzanci, duka ukun na maguzanci ne. To amma wannan maguzancin nashi ya ɗara saura. Mutum yana da matarsa, wannan a Sahihul Bukhari ake yi wannan riwaya, hadisi ingantacce. Kala aure na biyu, mutum ne yana da matarsa suna mu'amala a juna, sai ya ga wani mutum ko zabgegen ƙato ko wani sadauki ko wani mai ƙwaƙwalwa mai basira, idan matarsa ta gama jini sai ya ce, "To ki je wurin wane, wane na ara maka matata zuwa lokaci kaza." Wannan mutum ya ta saduwa da matar har sai ta samu ciki, sannan ta dawo wurin wannan mijin nata. A cikin dai Sahihul Bukhari aka ce yana da zabi, ko dai ya ci gaba da saduwa da ita, ko ya batta har sai ta aihe wannan ɗan da suka samu, wai sa an samu iri kenan. Akwai mutanen da suke haka, in an ga wani babban mutum zabgege da yake da faɗa kawai shine wani abun da za a yi tinƙaho da shi, sai a tsaida shi a gari a ce sai ya samu iri, a tara masa 'yan mata. Wannan kala na biyu kenan. Kala na uku, mace za ta samu maza kamar guda 10 ko ƙasa da haka, ta ringa saduwa da su, su kaɗai ta kiyaye, mata da yawa, maza da yawa, wanda yake a addinin Musulunci sai ce mace ta tsaya ga miji ɗaya, saboda yana daga cikin abubuwan da manzo Allah ya zo da su, addini yake kira da su, akwai hifzun nasabi, kiyaye dangantaka ta kowa, a kiyaye masa dangantaka sa, wane ɗan wane, wane ɗan wane. To shikenan, shi yasa Musulunci ya ce ta auri miji ɗaya, amma namiji yana da dama ya auri mace biyu, uku har huɗu. Idan ya auri, ya shiga wannan ƙofa yau, gobe ya shiga wannan ƙofa, jibi ya shiga wannan ƙofa, duk wanda ta aihu ya san ɗansa ne. To amma idan mace ta auri sama da miji ɗaya, za a samu matsala duk lokacin da ta haihu. To wannan matar da ta tsaida mutum ƙasa da 10 ko 10, idan aka aihu sai ta tara su, su dukan nan waɗanda ta san suna lalata da ita, ta zaɓi wanda take so, ta ce, "Wane, kai ne uban wannan yaron," kuma ta zauna. A aƙidar su ta jahiliya dole ne ya yadda wannan ɗan nasa ne. Kala aure na huɗu wanda ake yi a wancan lokacin, mata ne za su zauna su kafa tuta, duk mutumin da yake so ya yi lalata ya zo ya yi da su. Shikenan, in ta aihu sai a samo ƙafawa, wasu mutane ne ƙwararri da suke sanin yanayin mutum. In sun kalli mutum, suka kalli wannan, suka kalli wannan, sai su ce wannan daga wannan ne. To sai a same su, su ƙafawa, har yanzu a cikin Musulunci ana amfani da su wa'annan ƙafawan. Sai su tabbatar ma ɗaya daga cikin wa'anda suke lalata da ita, a tabbatar masa da wannan ɗa ya zamo ya bi shi. To wannan kala aure, Sayyidatina Aisha ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai ya ruguza su, sai kala aure guda ɗaya, wanda yake ‘yan Adam gaba ɗaya hanya biyu ce Allah ya yadda ‘yan Adam su ƙaru da ita. Shi yasa Allah cikin yabon da yake ma bayinsa muminai yake cewa, "Wallazina hum li furujihim hafizun."
Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul aadun. Allah ya ba da dama in kana son mace ka aura tare da sharuɗa da wali da sadaki da shaidu kuma ai siga. Idan kuma kana da kuyanga kuma Allah dai ya baka dama. To wayannan hanyoyi guda biyu su kaɗai ne addini ya tabbatar da ayi aure. To idan aka yi aure aka baka yariyar nan ka aure ta, ka sani tana da haƙoƙa a kanka kamar yadda malamin da ya gabata ya faɗa. To kai ma kuma kana da haƙoƙa a kanta, kana da haƙoƙa a kanta kamar yadda malamin da ya gabata ya faɗa. To ita ma kuma tana da haƙoƙa a kanka wanda akan sani aka ce zan yi magana. Haka ne? Haƙoƙanta a kan shi. Mace tana da haƙƙi a kanka, kai mijinta, mai gidanta. Daga cikin haƙƙin da take da shi a kanka shine an taksuwaha iza tasaita wa tud'imaha iza ta'imta wala tadribil wajha wala tuqabbih. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shin koko haƙƙin miji akan mata? Na haƙƙinsa akan ta. To mace tana da haƙƙi a kanka, ko miji yana da haƙƙi akan matarsa. Daga cikin haƙoƙan mata, haƙoƙan da miji yake da su akan matarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da Imam An-Nasa'i ya rawaita da kuma Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyun nisa'i khair? Duk a cikin mata wace mace ce tafi? Sai dama magana haƙƙi ne, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Su ma suna da nasu haƙƙi a kanku, yanda kuke da haƙƙi a kansu su ma suna da irin kalan nasu haƙƙi a kanku. Duk da walil rijali alaihinna daraja. Manzo Allah aka tambaye shi cikin mata gaba ɗaya wace mace ce tafi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allati iza nazarta ilaiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce allati tasurruhu idza nazar wa tudi'uhu idza amar wa la tukhalifuhu fi nafsihi wa fi nafsiha wa malihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka tambaye shi a cikin mata wace tafi alkhairi, manzo Allah ya ce matar da idan ka kalle ta za ta faranta maka rai. Kin ga ashe mijinki yana da haƙƙin duk lokacin da ya kalle ki ki faranta masa rai. Ya kalle ki cikin tsafta, karki rashin tsafta da zai kalle ki ransa ya ɓaci. Karki wata mu'amala da baya so ran shi zai ɓaci. Wajibi ne ki kiyaye masa wannan haƙƙinsa ne a kanki, ki masa haka. Sannan watuɗi'uhu iza amar, ki ringa yi masa ɗa'a duk abin da ya umurce ki da shi ke matarsa. Wajibi ne, yana da haƙƙin ki masa ɗa'a matuƙar abin nan bai ci karo da shari'a ba. Duk lokacin da ya umurce ki da wani abu da ya ci karo da shari'a, to kar ki masa ɗa'a, saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba ɗa'a ga duk wani abun halitta a cikin saƙon wanda yake shi ya halitta, Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma wala tukhalifuhu fi ma yakrah, karki saba masa cikin abin da ya ce maki baya so, karki masa. Duk abin da baya so, baya son ki waya da wane, karki. Baya son ki magana da wane, karki. Baya so wane shigo masa gida, karki. Duk wata mu'amala da mai gidanki baya son ki, to karki wannan mu'amalar, yana da haƙƙin ya hana ki, matuƙar abun nan ba ɗa'a ba ne, wannan abun da ya saki kuma ba saban Allah ba ne. Sannan kuma yana da haƙƙi a kanki a duk lokacin da ya neme ki akan lamarin abin da ya shafi aure, ki miƙa masa wuya. Yanda kike da haƙƙin dole ne ya kula da ke, to shi ma yana da haƙƙin dole ne ki kula da shi. Ƙin yin haka ma saɓo ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Duk matar da mijinta ya neme ta taƙi, to za ta kwana Allah yana fushi da ita. Karki yadda, kai ma karka yadda ka matsar da ita ka ja lokaci mai tsawo. Shi yasa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya san yanayin yadda mata suke, ya kuma san yanayin yadda maza suke. Duk iddan mata babu idda da ta wuce shekara 1, amma in idda ce ta lami lafiya wata 4 da kwana 10 ita ce tafi kowace yawa. Ita ma in an shekara sai in wasu matsaloli sun shiga shi zai sa ta shekara, saboda Allah ya san yanayin yanda suke. Sannan dole ne ka kula da ita akan haƙoƙanta. So da yawa akan lalura abin da ya shafi zamantakewa, ta kula da kai, ka kula da ita, karki tauye masa haƙƙinsa, shi ko kada ya tauye maki haƙƙinki. Yana daga cikin haƙƙinsa a wurinki, ki girmama shi, ki girmama iyayen shi, ki girmama wacce kika iske a cikin gidan. Karki tada masa hankali, karki ce baki son ƴaƴan shi, karki jawo masa fitina, kada ki jawo masa wani abu da zai tada masa hankali. To dolen ki ne, yana da wannan haƙƙin akan ki. Kin zo kin samu yana da matarsa suna zaune lafiya, to ki zama kwanciyar hankali ga mijinki da kuma abokiyar zamanki. Wannan dole ne ki bada wannan haƙƙi, a yaba maki kina da tarbiyya. Sannan ki duba ki ga yanayin mutane da yawa da aka taru aka ɗaura wannan auren. Duk wani abu da zai shigo wanda yake ba mai kyau ba, to za ki ga an yi Allah wadai. Kada ki yadda al'umman nan da suka taru duk suka yi miki addu'a, kar ki yadda ki gwasale su. Nace kada ki rena masa matarsa da kika iske, kowace tana da kimarta. Ke uwar gida kina da naki daraja, an sha wahala da ke, an gaji an ga yau. Ke amarya kina da taki daraja, da ke ma amarya ce. Ana faɗa aka ce wani mutum Balarabe yayi aure sabuwar amarya, da ya zo sai amaryar take kallon uwar gida. Ma da lokaci yayi mu tsaya. Akwai ɗan saura. To amaryar tana kallon uwar gida, sai take rera waƙa, take gaya ma mijin nata, take cewa wai ka zaɓa yanzu da sabuwar ƙafa. Yace, tace fala yastawi rijlani rijlun jadidatun wa rijlun madat fiha az-zamanu fashullati wama yastawi ath-thawbani sawbun bihi al-bila wa sawbun bi aidi al-ba'i'ina jadidu. Wai ita amarya ce, wai take gaya ma mijin wai ƙafafu guda biyu, da sabuwar ƙafa fil da tsohuwar ƙafa, kai ma ka san ba ɗaya suke ba. Tufafi guda biyu, da wannan tufafi da ya riga ya lalace ya tsufa an sha sawa, in an aje sai ya lallankwashe, da sabon tufafi garau wanda yake a kanti a sarkahe, kai ma ka san ba ɗaya suke ba. Wato tana gwada ma uwar gida ita amarya tana da jini a jika yanzu. Sai ita ko uwar gida sai ta karɓa da Larabci ta ce naffi fu'adaka haythu shi'ta min al-hawa innal habiba huwa al-habibu al-awwal. Kam min fatan yasri wa yu'lifu mawdinan wa haninuhu abadan li awwali mawdini. Tace mai gida naffi fu'adaka haythu shi'ta min al-hawa, ka kora zuciyarka duk inda kake so, ka je ka so abin da kake so, ba yau da gobe ba, ka ji ba ni kake so ba wata kake so, ka je ka dai sani innal habiba huwa al-habibul awwal, masoyi dai masoyin nan na farko babu irinsa. Tace kam min fatan yasri, da yawa mutumin da zai yi tafiya, wa yu'lifu mawdinan, ya je wani wuri ya saba da wurin, amma wahaninuhu abadan li awwali mawdini, sai dai son sa na gaskiya yana nan ga garin su inda aka haife shi. Wani malami ma ya faɗa a nan wurin. To wannan ita in kin zo kina cewa ke amarya amarya, ita ma ita yi zama amarya. Ke ko uwar gida ki haƙuri da abin da zaki gani, dan in kin ce ba za ki yadda ba, in kin hasala ki koma amarya in kina iyawa. Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Ala Ismail Mabu, Allah ya tsaya maka cikin lamurranka, Allah ya haɗa maka kan matanka ku zauna lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ɗauke mana dukkan fitintunu, Allah ya zubo alkhairi da yawa a wannan ƙasar tamu Najeriya, Allah ya saukan mana aminci da abinci a cikin ƙasar mu.
Allah ya ɗauke mana fitina da tashin hankali. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.